Shugaba Tinubu ya ce gwamnatin Najeriya za ta biya mafi ƙarancin albashi. 'Yan sanda a jihar Ondo sun kama wani mutumi ɗauke da ƙoƙon kai da sassan jikin ɗan adam. Shugaba Biden da Zelensky na Ukraine za su rattaba hannu kan wata yarjejeniyar tsaro a taron ƙungiyar G7. To jama'a, Sabiu Abdullahi ne yake magana daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarun duniya. Yau 13 ga watan Yuni 2024, ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai amince gwamnati ta biya sabon mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a wata liyafar cin abincin dare domin murnar cika Najeriya shekaru 25 a mulkin tafarkin dimokuraɗiyya. Shugaban ya yaba waɗanda suka tsaya masa tsawon shekaru tare da yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa ba za ta fita daga tsarin mulkin dimokuraɗiyya ba. Ya ce dole ne in yi bikin tare da kai ɗan uwana, wato shugaban majalisar dattawa, mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauransu. Ya kara da cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da mataimakinsa Jibrin Barau za su samu ƙudurin doka nan ba da daɗewa ba daga gare shi kan sabon mafi ƙarancin albashi. Shugaban kuma yi alkawarin rage farashin abinci ta hanyar magance matsalar 'yan fashi da suka tilasta wa manoma da dama barin gonakinsu. Tun da farko dai a jawabinsa na ranar demokradiyya, shugaban ƙasar ya karrama MKO Abiola da sauran jaruman demokradiyya a Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta kama wani mutum mai suna Yusuf Adenoyin da laifin safarar kokon kan mutane takwas a Isuwa, hedkwatar karamar hukumar Akoko ta Kudu maso Gabas. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar, wato Mrs. Fumilayo Odulami, a ranar Laraba ta bayyana cewa jami'an 'yan sanda da ke aikin sintiri a babbar hanyar 'yan sanda da ke shingen bincike na Isuwa Ipimbi su ne suka kama wanda ake zargin a lokacin da yake gudanar da aikinsa na ƙoƙarin ficewa da ƙoƙon kan adam da sassan jikin mutum. Odulami ta ce a ranar 10 ga watan Yuni 2024 da misalin ƙarfe 8 ne jami'an 'yan sanda da ke sintiri a babban titin a lokacin da suke gudanar da aikinsu suka tare wata mota ƙirar Nissan Salon da ke kan hanyar Akure. A yayin da ake binciken motar, sai ɗaya daga cikin fasinjojin ya ari na kare. Daga nan 'yan sanda suka bi shi har suka kama shi. An binciko kayansa inda aka gano busassun kokon kan mutane guda takwas, sannan an samu naman jikin mutum da laya a cikin wata leda da aka lulluɓe a cikin buhun gari. Wanda ake zargin mai suna Yusuf Adenoyin mai shekaru 31 bayyana cewa zai kai kayan ga masu aikin tsibbi ne, ya kuma amsa cewa ya kawo kokon kan mutane guda bakwai kafin aka kama shi. Kakakin 'yan sandan ta kuma bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin kamo sauran waɗanda ke da hannu cikin wannan aika-aika. Shugaban Amurka Joe Biden da takwaransa na Ukraine wato Volodymyr Zelensky za su rattaba hannu kan wata yarjejeniyar tsaro ranar Alhamis, yayin da za su gana a Italiya a gefen taron kolin ƙungiyar ƙasashen bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Masu shawarwari daga ƙungiyar ƙasashe sun cimma yarjejeniya kan yadda za a ba wa Ukraine kuɗi har dala biliyan 50 daga kadarorin Rasha da aka sanya wa takunkumi sakamakon mamayar da take yi wa Ukraine ɗin. Ƙungiyar ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki na tattaunawa kan hanyoyin da za a yi amfani da su don samun kuɗi sama da dala biliyan 260 na Rasha da aka sanya wa takunkumi, waɗanda akasarinsu ne a wajen ƙasar, domin taimakawa Ukraine kare kanta daga mamayar shugaban Rasha Vladimir Putin. Wani jami'in fadar shugaban ƙasar Faransa ya tabbatar da yarjejeniyar a ranar Laraba, yana mai cewa za a ba wa Ukraine yawancin kuɗaɗen da a matsayin bashi daga gwamnatin Amurka daga ribar kuɗaɗen na Rasha da aka sanya wa takunkumi. Wasu mutane biyu da ke da masaniya kan lamarin sun tabbatar da shirin. Ana dai ci gaba da yin tattaunawar ƙarshe gabanin taron don kammala tsara ka'idojin yarjejeniyar hukumance. To jama'a, sai kuma labarin wasanni, inda za mu leƙa Najeriya inda ake fafatawa a gasar Nigerian Premier League, inda za mu ga inda Abia Warriors ta lallasa Gombe United da ci 3-1, yayin da Akwa United ita ma ta samu Katsina United ta mata ci 3-1. Bendel Insurance ta lallasa Rivers United da ci 2-1, yayin da Enyimba da Bayelsa United suka tashi kunnen doki. Kwara United kuwa ta yi wa Kano Pillars ci 2-0, yayin da Niger Tornadoes ta samu Lobi Stars ta mata ci 3-2. Remo Stars ta lallasa Heartland Owerri da ci 4-1, yayin da Sporting Lagos ta sha kashi a hannun Plateau United da ci 2-1. Ita kuwa Shooting Stars ta yi wa Enugu Rangers ci 1 mai ban haushi. To jama'a, duka-duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Shugaba Bola Tinubu ya yi alkawarin cewa gwamnati za ta ƙara mafi ƙarancin albashi a Najeriya.
'Yan sanda a jihar Ondo sun kama wani mutum ɗauke da ƙoƙon ɗan adam da kuma sassan jiki. Shugaban Amurka Joe Biden da takwaransa na Ukraine Zelensky za su rattaba hannu kan wata yarjejeniyar tsaro a taron ƙungiyar G7 da ake gudanarwa. Wa jama'a, da wannan nake ce muku assalamu alaikum. A madadin ni kai na Sabi Abdullahi da mambobin sashen Hausa na TCR.